Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, suna na Sayyid Ahmad Keke. Yan uwa, darasin da zan koya mana shine zan nuna mana hanyar da za ta taimaka ma ƙwarai da gaske na ganin cewa dan za ka yi tafiya haka mai nisa, ka iya tura wani family naka ko wanda ka sani ya rinka tracking ɗinka ta WhatsApp. Misali, ko da abu ya faru da kai a hanya, kana tunanin misali ana tunanin accident ko kuma irin abin da yake faruwa na kidnapping ko wani abu haka, za a iya tracking ɗinka ko kuma dukkan inda kake. Yanzu misali, da yawa za ga mutum yana amfani da WhatsApp amma bai san amfanin wannan abun ba, kuma wannan abun yana da matuƙar amfani. Da zarar ka hau mota, za ka tura mutum ya yi tracking ɗinka, kuma ko da ka kashe datar ka, ko da wayar ka ta mutu ba caji, shi wannan mutumin wanda ka tura tracking live location ɗin naka zai rinka tracking ɗinka, zai rinka gani dukkan inda ka tafi sannan inda ka tsaya. Idan ya ga misali ka tsaya ka daɗe a waje haka kenan, akwai abin da yake faruwa, zai ta ƙoƙari ya ga ya contact ɗin wayar ka, sannan kuma ya bincika me yake faruwa a hanya. Saboda haka wannan hanya tana da matuƙar amfani, ya kamata a ce ka kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da darasin, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba, ka taɓa mana alamar subscribe, sannan ka yi mana sharing ɗin bidiyon ga dukkanin abokananka inda suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na
Ina gabatar muku da wata sabuwar YouTube channel mai suna Ibrahim Tech, wadda ta yi fice na ganin cewa ta koyar da dukkanin ɗimbin al'ummar Hausawa yanda koyi fasaha da yaren Hausa. So da dama za ga akwai abubuwan da mutane da yawa suna buƙata, to amma mu kanmu masu YouTube channel, ko in ce manya-manya masu YouTube channel, mu ma kanmu ba mu koya ba. Amma shi wannan Ibrahim Tech ya koya. Za ga a kullum yana sakin bidiyon sa. Ni kaina KK Tech 2, za ga wani lokacin ina fin sati ɗaya ko sati 2 ban saki bidiyo ba. Wani Ibrahim Tech ɗin ya buɗe ta ne na ganin cewa shi ma ya ba da gudunmawa yanda zai koya abubuwa da dama. Za ga wani lokacin kana da bidiyo amma kuma kana so ka cire iya waƙar da take a bidiyon ko kuma iya muryoyin da suke a bidiyon, amma baka iya ba. To Ibrahim Tech ya koya yanda zaka iya cire kowane kalar bidiyo ka mai da shi audio. Bayan nan zaka iya wayar gari ga a layinka an cire ma kuɗi, baka san me ke faruwa ba. Ibrahim Tech ya nuna hanyar da aka iya kare kanka dukkan wani kamfani na layuka wanda suke satowa mutane kuɗi, yanda aka iya katse ko in ce ka cire wannan tsarin. Bayan nan kuma da yanda aka iya siyan data ba tare da ka kashe kuɗi da yawa ba. Akwai abubuwa da yawa za ga mutum yana so ya koya. Za ga wani lokacin mutum yana babban burinsa shine ya ga yadda America take ko London ko Ukraine. To amma kuma saboda ba shi da kuɗi ko kuma ba shi da yanda zai, shi yasa bai ga ya wannan garin yake ba ko kuma wannan ƙasa. Ibrahim Tech ya koya a cikin wayarka ka iya searching ɗin garin da kake buƙata, Makka ne ko Madina ko Ukraine ko London ko America. Bayan ka yi searching ɗinsa, za ka iya ganin dukkan yadda yanayin garin yake ta cikin wayarka ba tare da ka sha wahala ba. Hakikanin gaskiya, wannan YouTube channel mai suna Ibrahim Tech ni kaina ya bani mamaki, domin za a ga subscriber ɗinsa gaba ɗaya ba su wuce 25 ba, amma kuma ya ɗora bidiyoyi da yawa masu matuƙar ma'ana, kuma a kullum yake sakin bidiyon sa. Ni kaina KK Tech Tube, za ga wani lokacin su ina fin sati ɗaya ko sati 2 sannan nake sakin bidiyo ɗaya. To amma za ga wannan Ibrahim Tech ɗin ya saki bidiyoyi da yawa masu ma'ana. Ina roƙon ku da ku je ku yi searching ɗin wannan YouTube channel ɗin, sannan kuma zan ajiye muku link ɗin wannan YouTube channel ɗin wajen description da wajen comment domin ku taɓa. Bayan kun taɓa, ku taɓa mana alamar subscribe. Kamar yadda kuke gani, ni ma kaina na taɓa alamar subscribe domin ganin cewa na koyi abubuwa da dama a cikin wannan YouTube channel ɗin. Sannan ku yi mana sharing ɗin dukkan waɗansu bidiyoyi da suke a cikin wannan YouTube channel ɗin. Saboda haka na gode.
Da farko abin da aka yi shine zaka shiga cikin WhatsApp ɗinka. Bayan ka shiga cikin WhatsApp ɗinka, zaka shiga inda kake so ka tura ko kuma wanda kake so ka tura wannan message ɗin. Misali, abokinka ne ko kuma babanka, mahaifi kenan, ko kuma mahaifiyarka, ko kuma yayanka ko kananka, ko kuma wanda ka yarda da shi, ko kuma dukkan su kake so ka tura, kowanne ka iya shiga. Bayan ka shiga, sai ka tura masa da wannan live location ɗin. Misali, bayan ka shiga message ɗin wanda kake so ka tura, sai ka shiga inda kake sending ɗin audio ko kuma hoto kuma document, sai ka taba kenan. Za ga alamar plus, sai ka taba. Kamar da kuke gani, ina amfani da iPhone ne, ya nuno ma alamar plus, na taba. Bayan ya nuno ma, za ga a cikin wannan rubuce-rubucen za ga location. To kawai directly sai ka taba location din. Bayan ka taba location, zai nuno ma nan. Idan amma location ɗinka bai kunnu ba a wayarka, zai nuno ma akan cewa sai ka shiga setting ka kunna inda location yake. To duk inda ya nuno ma, sai ka taba yes ko kuma continue ko kuma open in setting din. Bayan nan sai ka kunna location din. Kana kunna location din, shine zai nuno mana. Amma ni da yake ni na riga na set location din, shi yasa a nan direct ya nuno mana nan. So kawai bayan nan ya nuno ma haka, za ka ga share live location, za ga guda biyu. Na farko za ga live location, sannan kuma na biyu za ga current location. Misali, idan shi Amfanin current location, idan kana so ka yi wa mutum kwatance inda kake, directly zaka tura masa inda kake, zai tracking ɗinka ya zuwa inda kake ba tare da kuna ta waya kana ta mai kwatance ba, shi idan yana da Google Map kenan. Idan kuma kana so ya rinka tracking ɗinka dukkan inda kake, kamar ne bayani a farkon bidiyon, idan misali kana tafiya kana tsoron kada wani abu ya faru da kai, directly zai rinka tracking ɗinka ya ga inda kake. To anan zaka ga share live location ɗin nan. Kana taɓa share live location, shine zai nuno ma nan, zai tambaye ka zuwa awa nawa kake so wannan live location ɗin yayi expire. Zuwa wannan lokacin directly mutum zai rinka tracking ɗinka dukkan inda kai. To misali bayan ka zaɓa, za ga akwai H hour, to sai ka zaɓi H hour ɗin. Bayan a nan ƙasa za ga add a caption, bi ma'ana ka faɗa wa mutumin inda ka tafi ko kuma ɗan rubutun da za ka yi a wajen. To kawai sai kai, maybe akwai bambancin tsakanin wayata da wayarka, da Android ko wannan wayar iPhone kenan. To amma a natsa dukkan abin da gani a nan, kai ma Android ɗinka ka yi nuna ma. To anan sai ka rubuta, ka iya rubuta na tafi Zaria ko na tafi Kaduna ko Sokoto ko na tafi Katsina. Misali na tafi Zaria. Bayan ka rubuta na tafi Zaria ko na tafi inda kake so ka faɗa mutumin inda ka tafi, sai ka je ka yi misali sai ka sending location haka. Kana sending, yana shiga directly shi wancan da zarar ya ga wannan location yana taɓa, zai ga duk inda ka tafi. Da zarar ka tsaya a waje zai ga a wajen ka tsaya, da zarar ka tafi zai ga inda ka tafi, sannan kuma da sunan wajen inda ka tafi. Zai rinka tracking ɗinka, sannan kuma wani abin zai taimaka ma ƙwarai da gaske. Sannan kuma misali bayan ka yi tura mutumin, kana so ka katse irin ya daina ganin live location naka bayan ka je gurin, kawai directly za ka stop sharing ɗin nan, sai ka taɓa stop sharing. Kana taɓa stop sharing, shikenan ka riga ka tsaye da wannan sharing ɗin. Da zarar ya shiga ma ba zai ga inda kake tafiya ba saboda ka tsayar. Dan kuma kana so sai har sai ka je gurin, sai ka bar shi, kakkai stop sharing ɗin nan. Da zarar mutumin ya taba haka, zai rinka ganin dukkan tafiyar ka, dukkan inda ka je, sannan kuma zai iya bin location ɗinka ya je har inda kake. Saboda haka wannan hanya da tana da matuƙar amfani, shi yasa na ce bari na koya dukkan wanda yake amfani ko in ce wanda yake kallon bidiyoyi na a YouTube, ya kamata a ce ya san da wannan hanyar saboda abubuwan da yake faruwa yanzu a nan Najeriya. Allah ya kiyaye. Ko da a ce kana tunanin wani abu zai faru da kai, insha Allah kana wannan abun, insha Allah abun zai zo da sauƙi. Saboda haka kada kuma ta taɓa mana alamar subscribe, sannan ku yi mana like, sannan ku yi mana share. Nagode.